Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Kano ta mayarwa da Jami'ar Yusuf Maitama Sule sunanta na asali. Babban bankin ƙasa na CBN ya bayyana cewa dukkan bankin da aka kama baya zuba kuɗi a cikin na'urar cirar kuɗi ta ATM zai fuskanci hukunci. Rundunar Sojin Najeriya ta ce jami'anta sun hallaka 'yan ta'adda sama da 100 a wasu sumame wato da suka kai wurare daban-daban na ƙasar. Wani mutum ya harbi kansa bayan yin gwajin maganin bindiga da ya sha a Abuja. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 28 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 30 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Fatan muna hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin jihar Kano ta mayarwa da Jami'ar Yusuf Maitama Sule tsohon sunanta na asali. Majalisar Zartarwar jihar ce ta ɗauki matakin mayarwa da jami'ar wato tsohon sunan nata bayan wani taro da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranta a jiya Juma'a. Idan ba a manta ba dai, a watan Yulin shekarar 2017 ne tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya canza wa jami'ar suna zuwa Jami'ar Yusuf Maitama Sule domin tunawa da marigayi ɗan masanin Kano Yusuf Maitama Sule bisa irin gudunmawar da ya baiwa jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Sai dai kuma a halin yanzu gwamnatin jihar mai ci ƙarƙashin jagorancin NNPP ta ɗauki matakin dawowa da jami'ar tsohon sunanta. Northwest University ya samo asali ne a zamanin mulkin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya samar da ita. Gwamnan Babban Bankin Ƙasa na CBN Olayemi Cardoso ya gargaɗi bankuna kan take doka da kuma ɓoye takardun kuɗi a ƙasar. Cardoso ya gargaɗi bankunan ne a gurin wata liyafa da CIBT ta shirya a jihar Legas a jiya. Gwamnan bankin ya bayyana cewa daga gobe 1 ga watan Disamba, jami'an Babban Bankin Ƙasa za su fara yawo domin duba na'urorin cirar kuɗi na ATM a bankunan ƙasar. Olayemi Cardoso ya ƙara da cewa dukkan bankin da suka kama da aikata laifin ɓoye takardun kuɗi da ƙin zuba kuɗi a na'urar ATM zai fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Gwamnan Babban Bankin na CBN ya ce wato bankin na CBN zai ci gaba da sanya idanu akan harkokin hada-hadar kuɗi domin samar da wadatattun takardun kuɗi ga 'yan Najeriya, musamman sabuwar wato saboda ƙarshen shekarar 2024. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka fara samun ƙarancin takardun kuɗi a hannun al'umma, wanda hakan ya sanya masu na'urar POS suka fara ƙarin kuɗin cajis ga masu cirar kuɗi a gurinsu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya kai masa wata ziyara gidansa da ke jihar Adamawa. A wani faifan bidiyo da Alhaji Atiku ya fitar, ya ce Peter Obi ya kai masa ziyarar ne a yau Asabar. Sai dai Alhaji Atiku bai bayyana dalilin ziyarar da Peter Obi ya kai masa ba da kuma abin da suka tattauna. Rahotanni sun bayyana cewa ziyarar da Peter Obi ya kai wa Atiku ba ta rasa nasaba da batun cimma matsaya akan haɗewarsu a zaɓen 2027 mai zuwa. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Sanata Jibril ya bayyana damuwarsa kan yadda al'ummar ƙasar nan suka gaza fahimtar sabon ƙudurin ƙarin haraji a ƙasar. Barau I. Jibrin ya bayyana hakan ne ta cikin wata saƙon murya da ya fitar a yau Asabar. Barau ya ce bai kamata mutane su dinga yin Allah wadai da hakan ba, duba da cewa ba su gama fahimtar ƙudurin ba.
A saƙon muryar da Barau ya wallafa, ya bayyana wayar da kan al'umma akan ƙudurin haraji da ya tsallake karatun farko, inda yake shirin tsallake na biyu a wato da ƙudurin ya yi. Hakan ne yake nuni da cewa ba a kammala shi ba, inda ya ce yanzu ma aka fara zama a kansa. A cewar sanatan, kafin fara zaman aka wato akan sabon ƙudurin sai da suka tattauna da masana domin yi musu bayani a kai, duba da cewa akwai waɗanda ba su san mai ƙudurin ke ɗauke da shi ba. Barau ya ce a yanzu ne majalisar ta fara zama a kan batun tare da yin muhawara a kansa. Sanata Barau na wannan kalami ne bayan da al'ummar ƙasar nan ke ta yin Allah wadai da sabon ƙudurin harajin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike da majalisar ta dattawa ƙudurin, tare da sukar sanatocin Arewa, musamman mataimakin shugaban majalisar Barau I Jibrin, wanda ya jagoranci zaman majalisar a ranar Larabar da ta gabata. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗora masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar Sojin Najeriya ta ce jami'anta sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 135 tare da kama mutane 185 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban da kuma ceto mutane 129 da aka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan a cikin mako guda. Daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaro ta ƙasa, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a yau Asabar a hedikwatar da ke Abuja. Buba ya ce daga cikin waɗanda aka kama ciki har da 61 da ake zargi da satar mai. A cewar Buba, 'yan ta'adda a yankin Arewa ta Tsakiya sun fara miƙa wuya ga jami'an soji. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya tabbatar da Naira 70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan jihar. Gwamnan ya tabbatar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau Asabar. Gwamna Radda ya ce ya amince da Naira 70,000 ɗin ne a matsayin mafi ƙarancin albashi bayan kammala tattaunawa da aka yi a kansa. Radda ya ƙara cewa ma'aikatan jihar za su fara samun sabon albashi ne a watan Disamba mai kamawa. A cewar sa, ƙarin zai shafi dukkan wani ma'aikaci a kowane mataki na jihar da ƙananan hukumomi da kuma hukumar da ke kula da ilimi ta ƙananan hukumomin jihar.
Sannan Gwamna Radda ya miƙa godiyarsa ga ma'aikatan jihar bisa haƙurin da suka yi har aka kawo wannan mataki. A nan kuma wani mai maganin gargajiya mai suna Ismail Usman ya harbi kansa a lokacin da yake gwajin maganin bindiga a yankin Kutibi da ke ƙaramar hukumar Bwari a birnin Abuja. Wani mazaunin Kutibi, Samson Ayuba, ya ce lamarin ya faru ne a ranar Alhamis a lokacin da mutumin yake ƙoƙarin gwada ingancin maganin bindigar da ya haɗa. Ya ce sai dai bayan faruwar lamarin an yi gaggawar kai shi asibitin gwamnati da ke Kubwa bayan ya faɗi, inda kuma ya samu raunuka. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan birnin ta Abuja, Josephine Adeh, ta tabbatar da faruwar lamarin ta cikin wata sanarwa da ta fitar. Ade ta ce sun samu rahoton cewa wani mai maganin gargajiya ya harbi kansa a lokacin da yake gwajin maganin bindigar da ya haɗa. Sai dai ta ce sakamakon munanan raunukan da ya samu aka kai shi asibitin Kubwa domin duba lafiyarsa. Daga bisani kuma aka mayar da shi asibitin ƙwararru da ke Gwagwalada domin ƙara samun kulawa. Kakakin ta ƙara cewa a binciken da suka gudanar a gidansa an gano wata bindigar gargajiya da layu waɗanda ya yi amfani da su a gurin gwajin maganin bindigar. Ade ta ce a halin yanzu suna ci gaba da gudanar da bincike kuma za su gurfanar da shi a kotu bisa zargin sa da mallakar maganin bindiga ba bisa ƙa'ida ba tare da yunƙurin hallaka kansa. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran daren na Matashiya TV. A madadin Etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim sai na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.